Yau dai an shiga rana ta huɗu ana taɓarin wuta a wasu garuruwa na yankin Sabon Birni na jihar Sokoto sakamakon wani samame irin na ayita ta ƙare da dakarun Najeriya suka ƙaddamar tare da gudunmawar wasu ƙungiyoyin sa kai kan ƙungiyar 'yan bindigan da Bello Turji ke jagoranta. Wani mutumin yankin wanda baya so a ambata sunansa saboda dalilai na tsaro ya bayyana halin da ake ciki.
Ƙarar bindigogi kamar muna Gaza, za ka ji abin ba daɗi. Kwana 3 tun ƙarfe 9 na dare za ka isko bindigogi na ta ƙara ɗakunan mu. Wallahi in an ka halba wata bindiga sai ka ji da ɗaya duniya kamar ma ɗakunan mu za su tashi.
To wannan rugugin wuta da kake bayani, a ina da ina ake yin sa?
Yanzu inda sun kai target shine Tara, Gatawa, Kurawa da Wadama Sabon Birni. Nan na ƙarar bindigogi ka hitowa.
To me kawo wannan harbe-harben bindigogi?
Ba wani abu bane, irin yadda shi Turji ya baro wani yanki na Zamfara ya dawo wani yanki na tsakanin Isa da Sabon Birni. Ya dawo ya aje kaya ne, duk inda an ka tashi sai shi gudu ya taho domin yawa mutane irin aikin da ya saba na aika-aika.
To tsakanin suwa da su ake wannan artabu?
Sojojin Najeriya na da haɗin gwiwa na Civilian JTF da kuma waɗanga 'yan banga waɗanda gwamnatin jihar Sokoto tabba training suna. Kana ji yanzu maganar gama da kai, kana jin ga wata bindiga can ta ƙara. To ire-iren ɗaya daga cikin ababen da aka ta yi da su kenan.
Da suwa kuma?
Da sojoji ne da kuma waɗanga yaran Turji, yaran Turji bandits. Ƙara wannan ƙara da ka jiya bindiga ta wanka. Kana jin ga bindiga nan ba.
To yanzu waɗanne bayanai ke fitowa daga wajen da ake waɗannan harbe-harben bindiga ko kuma wannan artabu?
Bisa ga bayanan da mun ka samu, ana cin nasara, kuma sojojin Najeriya sun yi iyaka ƙoƙarin su domin sun bi su daji ana ta fafatawa. Kaga sana adadin abin da an ka kashe da ɓannar da an kai musu, tunda ba soja nake ban gane wannan, amma dai bayanan da muka ji suna daɗaɗa mana rai. In an ka ci gaba da yin haka ne, in Allah da za a ci galaba gare su kuma za a yi nasara.
To ko kuna ganin su 'yan bindiga suna fitowa daga wuraren da ake wannan ba ta kashi?
Sai dai wancan gehe na wajen teƙe can suke da inda suke da inda suke iya ruga da gudu, amma na inda an ka tare a sojoji sun hana su wuciya. An yi musu ƙofar rago ga wani gehe, kuma in an ka ci gaba da haka ne, Allah da za a yi nasara. Za a murƙushe su da yarda Allah.
Yankin da jami'an tsaron ke wannan gumuzun gumaza a gabashin Sokoto dai yana ɗaya daga cikin wuraren da ke matuƙar fama da matsalar hare-haren 'yan bindiga waɗanda kan kashe mutane, su sace wasu don neman kuɗin fansa, su kuma sace kayan abinci da dabbobi da sauran dukiyoyi. Al'amarin da ya haifar da tashin hankali da kantar talauci da ma tilastawa mutane da dama yin gudun hijira zuwa wasu wurare. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.